Burin kowane musulmi shine ya ga ya cika da imani. Sallolinka, azuminka, zakkarka, duk abin da kake yi wa Allah na bauta, kana yi ne kana mai sa ran Allah ya taimake ka, ka cika akan sirat al-mustaqima. Sa rai kake in ka mutu ka shiga aljanna. Idan kuwa aka ce mutum ya yi mummunar cikawa, ya yi mutuwar da ake ganin bai cika da imani ba, wannan shine ƙarshen asararre, ya yi asarar da babu arziki a bayanta. Ya taɓe, ya mutu, ya lalace, kai cansa ina ma uwarsa bata haife shi ba. Wannan wani mutum ne wanda Bahaushe ne, ɗan uwanmu musulmi. Ana dukkan kai komo da shi, yana riƙe waya irin yadda muke riƙewa. Yana sa riga, ya sa hula, ya ɗaura agogo, ya sa takalmi. Ya yi aure, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana zuwa kasuwa, duk dai abin da ka sani yana yi kamar yadda kowane ɗan adam yake yi. Sai dai kuma a lokacin da ya zo mutuwa, an yi an yi ya ce la ilaha illallahu ya kasa faɗi. Ƙarshe ma ya mutu a wani irin mugun yanayi da malam ya ba da labari. Yanayi ne ba wanda zai so yawa irin wannan mutuwa, ko da ko wannan ɗin Bayahude ne ko Kirista. Bari in haɗa ku da malam domin ku ji yadda ba da wannan labari, wanda yake labari ne mai muni. Muna neman tsarin Allah daga mutuwa irin wannan.
Kullum mutum ya yi ƙoƙari ya sasanta da Allah. Rana ita yau ɗin nan, ranar Juma'a, muna karatu, muna magana, wani aka ce an je wata jana'iza, an yi ma wani sallah rana irin ta yau. An yi yin duniyan nan da shi, malam ya faɗi kalmar shahada, sai ya riƙa cewa yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwan nan. Da ya fara ihu, da ya fasa wani irin zawo, waɗanda suke wurin nan sai guduwa suka yi saboda masifan abin nan. Kalmar shahada ba ta yi ba, ana so yana ta ihu, yana ta ƙara, suka fita suka bar shi. Da ya wani irin zawo, to zawon nan shi kanshi ya kori mutane. Rana ita yau, wanda ya ga abin abokin shi ne, shi daga nan ya kama rashin lafiya kawai, koma gida ya fara rashin lafiya. Shi ne ya zo yana ba yayin shi labari, ya ce ya yi mamaki abin nan ɗin nan, ashe mutumin nan bai sallah ne. Ta ba ma da shi riƙa sallah sai ki sai dabara. Wasu su suna ganin sallan nan yanzu ma ta zama wani abun nan, kin yin sallah ke. To kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi magana yake cewa akwai abubuwa guda uku in ya rantse a kansu, wannan ya rantse a kansu ma. Ya ce na huɗu in ya rantse a kan shi ma ba laifi ba ne. Ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa daidaita wanda yake da kaso a musulunci da wanda bai da kaso ba. Aka ce wane ne, menene kason na? Aka ce nan ba na farko shine wanda yake da kaso, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka bi anwa'iha. To kaga wanda bai yi ba, me ya faru? To da yawa yanzu matasa ba sa sallah, mazan ba sa yi, mata ba sa yi. Mata in an masu maganan sallah sai su ce wai su yanzu za ta bata masu kwalliya. In za a yi buki sai su ce wai sun yi subscription sati 2, sati 3, sai in sun gama buki za su fara sallah. To kuma sallan ma da suke yi din ba sa wankan tsarki na dauran da ake yi wata wata, su ce in suna yin wannan wanka yana bata masu gashi, gashin su ya zama dew. Daga Kano wani ya kira ni ran nan, ya ce wani yaro ya zo ƙofar shagon shi, sai ɗaya yake ce ma ɗaya, mai sauri mu tafi, gashi ba mai sallar magariba ba har isha'i ta yi. Sai ce kai tsaya, shi fa sallah wai ba ta cikin tsarin shi. Ya ce to abin da ya bashi mamaki, sai kuma wani da ke zaune yana jin su suka ce haka nan, sai ya ce amma fa wannan gayan ya burge shi da ya ce sallah ba ta tsarin shi. To da yawa matasa ba sa sallah yanzu, ba sa sallah, mazan ba sa yi, matan ba sa yi. To wanda ma suke zaune a gida kenan, wanda suka tafi makarantu fa, yanzu wanda ya ƙi yin sallah a gida shine zai tafi jami'a, ya tafi wata university, ya je can da ba kowa, wani ma ba ma a ƙasar yake ba, sannan ya yi ta ya sallah. To kaga ko musiba muntahal musiba ya fito.
La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To waɗannan labarai da malam ya ba da sun isa ga mai hankali ya yi wa kansa faɗa, mutum ya nemi hanya madaidaiciya. Ka yi ƙoƙari ka kyautata. Menene yake janyo mummunan ƙarshe, mutum ya mummunan cikawa? Kaɗan daga ciki malam ya ambata, ya abin da ya ambata a ciki, wasa da sallah da duk dai abin da ka san Allah yana iya jawo fushin Allah. Mutanen wannan lokacin su ake kira da suna ruɗaɗɗu. Ba taɓa yin wani ruɗaɗɗe da duniya ta ruɗe shi ba, kuma ya yarda da ruɗin a matsayin rabansa na duniya da na lahira irin mutumin wannan lokacin. Wannan abubuwa na zamani na kayan alatu da ƙyale-ƙyalen zamani da suke ta shigowa suna ƙara kangarar da mutane, ta yadda mutane suka Waye gari imaninsu da lahira ya tafi. Suna yin ayyukan laifi wanda watakila wani Bayahuda ma ba zai iya yi ba. To kaga irin waɗannan mutanen mutuwarsu akwai kallo. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga irin wannan. Shi ma wanda ya wannan mutuwar wa san me ya naɗa a rayuwarsa. Da haka ƴan uwa, a riƙa sara ana duban bakin gatari. Mutum ya tuna cewa zai mutu ko ya shirya ko bai shirya ba. Kuma mutuwan nan baka san sanda zaka mutu ba. Kana can kana ta sharholiya, wataƙila yau ne ko gobe ko anjima. Kai kuma kana ta make-make. To kai fata ka yi ƙoƙari ka gyara aikinka, ka gyara alaƙarka da Allah, kai fatan cika da imani. Kana da damar ka gyara yanzu baka mutu ba. Yanzu baka mutu ba. Amma dubban mutane sun mutu, wataƙila akwai iyayenka, ‘'yan uwanka, ‘ya'yanka, abokanka, malamanka, maƙwabtanka, duk sun rayu kamar da ka rayu, sun ji ana wa'azi cewa su gyara kamar yadda kake ji a yanzu. Sun gyara ba su gyara ba, suna can yanzu. In sun gyara, suna can suna murnar gyarawar da suka yi. In ba su gyara ba, suna can suna nadama. Kamar yanzu ne, kamar ina ganin ka kwance cikin kabarinka kana nadama. In har baka gyara ba, Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka yafe mana zunubanmu, ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.